Ya san cewa ƙasar Nijar ta gudanar da zaɓe karan farko, ba a ƙare ba, aka tafi karo na biyu ranar Lahadi aka ƙare, sakamako ya fita yau. To muna nan daga nan Najeriya mun ta taya su addu'a da kuma fafata musu addu'a cewa wannan zaɓe Allah ya sa su yi lafiya su kuma gama lafiya. A ita musiba idan ta sauka kusa da kai, yarancin da suke yi, ita musiba idan ta sauka, musiba idan ta sauka kusa da kai, wani lokaci Allah yakan ajiye ta ne don yi maka wa'azi da ita. Shi yasa za mu ga cewa da ya hallaka wasu mutane, mutanen Annabi Ludu, mutanen da yake magana da su, sai ya ce musu wa ma qaumi lutin minkum bi ba'id. Idan wani abu yana musauka na musiba kusa da kai kana kallo, baka ɗauki darasi cikin abin da ya sauka gare shi ba, to wannan yana nuna kwata-kwata kai mahaukaci ne, baka san ma me kake yi ba. Shine dalilin da zai sa za mu ga Allah yana ta ce mana qul siru fil ardi, ku yawo a doron ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, ku kalli ƙarshen wanda suke gaban ku, wanda suka ƙaryata dokar Allah da suka yi fito na fito da shi, kuma daga ƙarshe yaya ta kaya, ya aka ƙare. A da aka yi zamanto mutanen Nijar babban darasin da ya kamata a ce sun ɗauka, Najeriya tana makotaka kusa da su. Tashin hankalin da aka shiga a wasu gurare a Najeriya, wanda har sai da ta kai daga Nijar ɗin ake kawo wa Najeriya ɗauki, to ya kamata a ce sun ɗauki babban darasi na cewa zaman ƙasarsu lafiya ya fi komai, ta yadda wallahi suka bari ƙasar ta tinjima cikin rikici na rashin zaman lafiya, sai kaga abin da suka fi ƙarfinsa wanda ya kamata a kawo musu su kawo ɗauki, sai kaga sai sun dawo ana kawo musu ɗauki. Abin da ya kamata su kawo gudunmawa, sai su ga sai sun jira sai an kawo musu gudunmawa. Wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli da fitintinu da rigingimu na tashin hankali suke haifarwa. Da haka farko dai muna yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sakamakon da ya fita ya zama musu alheri gare su, Allah ya sa ya zama alheri ga ƙasar, Allah kuma ya sa ya zamanto alheri ga addininsu. Don haka akwai bambanci, su sun riga sun yi zaɓe, sun yi iya abin da za su iya yi, wasu kuma sai suna ganin sakamako ya fita abin da su suke tsammani. Dama kuma haka ɗan adam yake, kuma shi dama a harkar siyasa mafi yawanci za ka ga duk wanda shi yake ɗaya ɓangaren da ba shi yake nema ba ko yake kan mulki, duk ran da bai ci ba cewa zai an masa maguɗi. Ba haka harkar siyasa take ba?
Kamar ɗan makaranta ne.
Ko in bai ci jaraba.
Ya san malami yana hararar shi dama.
To ka gani haka harkar siyasa take. Duk wanda bai ci zaɓe ba to mafi yawanci ba kowa ke yarda cewa ma a'a zai ɗauka kawai a'a magudi aka yi, shi yasa aka kayar da shi. To mu shawarar da muke ba su, Najeriya nan suna makotaka da su, wanda an kai wasu gurare yanzu ƙasar Nijar yanzu har sha'awa take ba mu ta ɓangaren zaman lafiyar da ke cikinta. Da haka muna haɗa su da Allah, shugabanninta su duba girman Allah, duk abin da zai bayu su saka hannu su saka ƙasar zuwa ga tarzoma da tashin hankali da fitinar da in an san sanda ta fara ba a san yaushe za ta ƙare ba, su kauce ma wannan abu. Wannan mu shine kiran da muke musu. Farko muna addu'a ga shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na yanzu, shine wato Muhammad Bazoum, cewa Allah ya sa ya zama alheri ga ƙasar Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala yi masa jagoranci, amana al'umma da za a ɗora masa Allah ka bashi nauyin saukewa, abin da yake da wahala Allah ya sauwaƙe masa shi ya zama ya fi komai sauƙi. Abu na biyu kuma, su mutane kasu ta'allaki su ɗauka cewa warwarewar matsalolinsu mafi yawanci tana da alaƙa da shugabanni ne. Ayan kuka lura za ku ga an yi zaɓe a Najeriya shekara ta 2015.
A wannan shekara ta 2015 za ku ga ba a samu zanga-zanga a wasu gurare ba da sunan cewa mutane suna ganin abin da suka zaɓa ba shi aka ba su ba. Kowa ya yarda cewa abin da suke so suka zaɓa shi aka yi, shi aka ba su. An yi munna da motoci, an yi kaɗe-kaɗe, an kakkare, shi aka ba su. An yi munna da motoci, an yi kaɗe-kaɗe, an kakkarya wasu, wasu ma sun mutu garin munna. An yi haka ko ba ba? To amma yanzu daga ƙarshe, wanda na san mafi yawancin mutane ba sai ka faɗa ba, Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Da yawa inda a ce ana mayar da baya ta dawo gaba, da wasu za su yadda gara me gara bayan da aka fito su a wajensu da halin da ake ciki. Ban ce duka ba, a'a, dama ba a taruwa duniya ana yin abu ɗaya. Shi yasa wani sai ka garan da gari ya mai zafi zai bar garin, sai ga wani lokacin yake shigowa garin. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. To don haka na ga wasu sun ɗan fara tada ƙura a ƙasar ne, suna ɗan yin zanga-zanga.
Wallahi, wallahi, wallahi. Hunkuna si kala mardi le 23 février 2021. Donc yaadin ga borey kulu go ga koy CENI. Wallahi, iri ne Irkoy, iri ne canji, Bazoum si iri may kwaaro ra. Da Irkoy subhanahu wa ta'ala yadda. Oh. Yaw larbu no. Wallahi, wallahi iri mana yadda hunkuna jama kulu ne iri go ga koy CENI. Oh, wallahi, doole canji. Yaadin ga département et région me nda me ma haamay ga tun. Mate kaŋ Ɲamay tun nda hunkuna. Mardi le 23 février 2021, 16 heures pile, neewo Ɲamay busu ga tun. Yaadin ga région mo kulu ma haamay ga tun.
To ba za ka hana mutane ba, amma dai mu muna ba su shawara daga nan Najeriya cewa duk abin da zai bayu zuwa ga ƙasar ta shiga cikin fitinar da ba a san yaushe za ta ƙare ba, an san sanda ta fara, da shugabannin da suke kai da waɗanda ba su suke kai ba, nema suke su yi haƙuri, su duba girman Allah, maslahar ƙasarsu ta zauna lafiya ya fi musu komai. Wallahi in aka shiga cikin fitina, ba wanda zai samu biyan buƙatarsa ana cikin tashin hankali, babu. Sannan abu na ainihin wato uku, su shugabanni waɗanda suke kai, waɗanda aka zaɓa yanzu, bayan addu'a da muke musu cewa Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, muna janyo hankalinsu. Lokacin da kake kamfen, kake neman a zaɓe ka, lokacin ne kake ɗan wata jam'iyya. Amma daga ran da aka ayyana ka, aka ce kai ne shugaban da ka ci zaɓe, to yanzu kai ba ɗan jam'iyya ba ne, kai shugaban kowa da kowa ne. Da wanda ya zaɓe ka da wanda bai yi mai ba, dukkansu talakawanka ne, shugabanninka ne, haƙƙinsu yana kanka. Da haka, mai girma Muhammadu Bazoum, wannan makaranta tana maka fatan alheri, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya shige maka gaba, nauyin da za a baka Allah ya baka ikon ɗauka. Sannan kai shugaba ne na al'umma yanzu, ba ɗan wata jam'iyya ba ne, haƙƙin kowa yana kanka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ikon ainihin wato sauke nauyin da za a ɗora maka. Sannan su kuma waɗanda za su yi adawa, to su ci gaba da yin adawa wacce take ta ma'ana, musamman kasancewarsu musulmi. Ko kai musulmi ne, jam'iyyar ka ba tsarin addini ba ne ya kafa ta, wasu ne suka kafa ta. Kai kuma kana da tsarin addinin da kake wanda Allah ne ya kafa shi, a kan shi kake rayuwa, kuma a kan shi za ka mutu, shi zai maka gata na ƙarshe. Ka taɓa ganin wata matsala ta faru a masallaci, an waigo liman ya ce a nemo headmaster a karanta ABCD don a samu mafita? Me zai ce? Dole sai dai a yi addu'a. Sannan masu yin adawa su yi adawa ta ma'ana. In za su faɗi matsaloli, su faɗi matsaloli don a yi gyara. Sannan su kuma waɗanda suke tare da shugaba su faɗa masa abin da ya dace ta yadda ya dace don a samu a yi gyara. Muna muku addu'a, Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya, Najeriya ma Allah ka zaunar da ita lafiya. Fitintunu da rigingimu da musifa da ke cikin waɗannan yankunan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka yi mana maganinsu. Wannan shine.